Gwamnan jihar Akwa Ibom Fasto Umo Eno ya sanar da sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Gwamna Eno ya bayyana hakan ne a wani taro na musamman da aka shirya a gidan gwamnati da ke Uyo, babban birnin jihar Akwa Ibom. Taron dai ya samu halartar fitattun 'yan jam'iyyar APC daga sassa daban-daban na ƙasar nan, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Jerin gwamnonin da suka koma APC a kan mulki. Wannan dai ba shine karon farko da gwamna mai ci ya sauya jam'iyyar siyasa ba, musamman daga PDP zuwa APC. Dimokuraɗiyya TV ta tattaro muku jerin gwamnoni takwas da suka bar PDP zuwa APC a lokacin suna kan madafun iko. Ga su kamar haka. Fasto Umo Eno, jihar Akwa Ibom. Sauya shekar gwamna Umo Eno zai kawo gagarumin sauyi a siyasar Akwa Ibom, wanda zai iya tasiri sosai a zaɓukan gaba. A tarihin siyasar Najeriya dai, tun da aka dawo mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999, jam'iyyar PDP ce kaɗai ke mulki a jihar kafin yanzu da APC ta karɓa. Gwamna Eno ya ce salon mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ya koma APC, amma ba don wata gazawa ba. Gwamna Sheriff Oborevwori, jihar Delta. A ranar Laraba 23 ga watan Afrilun shekarar 2025, Gwamna Sheriff Oborevwori ya bar PDP zuwa jam'iyyar APC tare da tsohon abokin takarar Atiku Ifeanyi Okowa. Wannan sauya sheƙa ta baiwa mutane da dama mamaki, duba da cewa jihar Delta na daga cikin jihohin da PDP ke riƙe da su tun shekarar 1999. David Umahi, jihar Ebonyi. Idan dai za a iya tunawa, a watan Nuwambar shekarar 2020, Gwamna Umahi ya sauya sheƙa daga PDP zuwa APC a wa'adin mulkinsa na biyu, kamar yadda jaridar The Nation ta rahoto. Umahi ya bayyana cewa PDP na nuna wariya ga yankin kudu maso gabas, sannan ya yaba wa APC kan ayyukan gine-ginen more rayuwa da ta yi a yankin a ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Bin Ayede, jihar Cross River. A watan Mayun shekarar 2021, Gwamna Bin Ayede na jihar Cross River ya fice daga jam'iyyar PDP sannan ya shiga APC. Gwamna Ayede, wanda yanzu yake zangon ƙarshe a kan mulki, ya ce ya koma APC ne domin daidaita jihar Cross River da gwamnatin tarayya. Sai Bello Matawalle, jihar Zamfara. Shi ma dai Bello Matawalle, kamar Bin Ayede, ya sauya sheƙa zuwa APC a watan Yunin shekarar 2021 bayan rikice-rikicen siyasa da suka addabi Zamfara a lokacin mulkinsa. Ana ganin dai wannan mataki ya taimaka wajen dawo da daidaito a siyasar jihar Zamfara, duk da Matawalle bai samu nasarar tazarce ba a zaɓen 2023. Sai Aminu Tambuwal, jihar Sokoto. Aminu Waziri Tambuwal na ɗaya daga cikin gwamnonin PDP da suka taɓa sauya sheƙa zuwa APC lokacin yana kan madafun iko. Tambuwal dai ya koma APC kafin babban zaɓen shekarar 2015, lokacin da jam'iyyar ta samu nasarar karɓe mulkin Najeriya da jihohi da dama, musamman a arewa. Sai dai Aminu Tambuwal ya koma gidansa na asali, wato PDP, a shekarar 2018, kuma daga bisani aka danganta shi da yunƙurin komawa jam'iyyar APC yayin da yake kan mulki. A dai jihar Sokoton, Aliyu Wamakko shi ma ya aikata hakan. Gwamna Aliyu Wamakko ya shiga APC a shekarar 2014 lokacin da yake kan kujerar gwamnan jihar Sokoto. Wamakko na ɗaya daga cikin manyan ƙusoshi na sahun farko da suka bar PDP, wanda hakan ya taka rawar gani wajen nasarar APC a zaɓen 2015. Idan muka koma jihar Kwara, sai Abdul Fattah Ahmad. Abdul Fattah Ahmad ya sauya sheƙa zuwa APC a shekarar 2014 shi ma, tare da Bukola Saraki, a lokacin da guguwar Maja ta sauya siyasar jihar Kwara. Duk daga baya dai ya koma PDP, amma sauya shekarar da Abdul Fattah Ahmed ya yi kafin zaɓen shekarar 2015 ta taimaka wajen nasarar 'yan adawa a zaɓen shugaban ƙasa na wannan shekarar ta 2015. Waɗannan dai su ne gwamnoni takwas da suka sauya sheƙa suna kan madafun iko daga babbar jam'iyyar adawa ta PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya a halin yanzu.